Za mu ɗora kan darasin da muke na littafin Hisnul Muslim, wanda yau za mu tashi ne akan at-tashahhud. At-tashahhud ana nufin wato tahiya kenan, ana nufin tahiya. Malam ya ce addu'a ta 52, yanda tahiya take, at-tahiyatu lillah, ba kamar yadda wasu ke cewa at-tahiyatu lillahi ba, a at-tahiyatu shine daidai, ba at-tahiyatu ba. At-tahiyatu ba at-tahiyatu lillahi ba. At-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Riwayar Imam Bukhari da Muslim. Taban akwai tahiya tahiya kala kala. Malam ya kawo mana wani ɓangare ne a cikin tahiya din, ba duka ya kawo su ba, wanda Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo sauran tahiya tahiya waɗanda suka inganta daga bakin ɗaiɗaikun sahabban Annabi sallallahu alaihi sallama, ya kawo su cikin littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi sallama. Wanda yake da sha'awa zai iya komawa sai da ƙarawa. Sahabin wannan hadisin shine Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda. Idan an ce attahiyatu, jam'i ne na attahiyya. Attahiyya ana nufin gaisuwa, ana nufin salam. Da attahiyatu da assalamu ma'anarsu ɗaya. Wasu malaman suna fassara attahiyatu ko attahiyatu da ma'anan albaqa. Me albaqa'u? Dawwama da tabbata, ko kuma al'azama, girma. Wasu kuma suka ce al-mulk. Kenan in ka faɗi wannan ka ce attahiyatu, to kana nufin wato gaisuwa da tabbata da dawwama da girma da mulki lillahi, ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan akwai girma Ubangiji ƙwarai da gaske. Shi yasa Muhibbu Tabari yake cewa kalmar attahiyya tana tarayya, ma'ana waɗannan ma'anoni da muka faɗa sun yi tarayya a ma'anan attahiyya. Kamar idan mutum idan ya zo sallah yana faɗin wannan, to yana nufin waɗannan ma'anoni ne gabaki ɗaya. Kuma nau'i ne na girmama Ubangiji, anwa'un ne na at-ta'zim, kamar yadda Imam al-Khattabi da Imam al-Baghawi suka faɗa, Allah ya musu rahama. Kenan at-tahiyatu lillahi, sai mu ce was-salawatu wat-tayyibat. Akwai riwayar at-tahiyatu lillahi az-zakiyatu lillah, az-zakiyat, wanda yawanci ita ake aka saba, ita ma ta inganta ta kuma tabbata. Az-zakiyat ana nufin tsarki da tsarkaka ki tabbata ga Allah. Was-salawat, as-salawat ana nufin salloli biyar ɗin nan gaba ɗaya. Kace as-salawatu, kamar kana cewa ya Allah, sallolin nan guda biyar duka dan kai ake kuma sun tabbata gare ka. Wasu kuma suka ce a'a, in an ce as-salawat kar a ce biyar, duk sallolin duniya da na farilla da na nafila gaba ɗaya shine ake nufi da as-salawat. To wasu ma suka ba da fassara ma mai faɗi ma tafi wannan, suka ce kawai a ce as-salawat ana nufin al-ibadat, ko ba ka ba ne? Dukkan nau'in ibada ya Allah ya tabbata gare ka. Wat-tayyibat, at-tayyibat jam'i ne na at-tayyib. At-tayyib a larabci ana nufin ma taba min al-kalam, duk wani zance mai daɗi ya Allah naka ne. Kamar haka kake faɗa idan ka zo sallah, duk zance mai kyau, duk zance mai daɗi ya cancanta gare ka, kamalarka ce ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kamar misalin addu'a, yabo da dukkan wasu al'amalu saliha, ayyuka na ƙwarai duk naka ne. Shine ma'ana attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu.
Wannan lillahi din yana tafiya akan kowane, kamar ka ce attahiyatu lillahi wassalawatu lillahi wattayyibatu lillah, shine abin da ake nufi. Sai aka cire lillahi lillahi din, amma dai ma'anarsa din na Allah ne. Assalamu alayka ayyuhan nabi, assalamu alayka, amincin Allah ya tabbata gare ka, ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi. Bayan ka gama yabon Allah kuma sai ka tsallako ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To ba amincin kaɗai ba, wa rahmatullahi wa barakatuhu, da rahamar Ubangiji, kyautatawar Ubangiji, jin ƙayin Ubangiji, tausasawar Ubangiji, wa barakatuhu, da albarkatun Ubangiji, duk wata albarka da yake saukarwa ta tabbata gare ka ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa barakatuhu, assalamu alaina. To ka gama da annabi, ka yaba Allah, ka yaba manzan Allah, to ka dawo kuma kanka kai da ƴan uwanka musulmi. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata gare mu, mu ɗin gaba ɗaya da muke sallah, amincin Allah ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihina, da sauran bayin Allah na ƙwarai, wa ala ibadillahi salihin, da sauran bayin Allah na ƙwarai, duk wani mutumin kirki, amma sai aka ce as-salihin, duk wani mutumin kirki muna yi masa addu'a Allah Ubangiji ya sa shi ƙarƙashin amincinsa. Ina eh, kamar ka ga da farko ka yi tawassuli, ka yabi Allah, ka yi wa manzon Allah salati, yanzu kuma kana roƙo. Eh, haka ne, tunda daman ana so idan za ka yi addu'a ka ɗan yi wata shimfiɗa ko yaya da za ka nuna yabo ga Ubangiji da girmama Ubangiji, sannan kuma ka roƙi abin da kake so a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Hakimu Tirmizi, Allah masa rahama, yake cewa duk wanda yake so ya ribata da wannan addu'a ta cewa amincin Allah tabbata gare mu da sauran bayin Allah na ƙwarai salihai, man arada an yahza bi hadha salam alladhi yaslamuhu al-khalqu fi salati, duk wanda yake so ya ribata ya amfana da wannan wato aminci da bayin Allah suke roƙawa bayin Allah na ƙwarai a cikin sallah, falyakun abdan salihan, to lalle yayi ƙoƙari ya zama bawa salihi. Dan duk mutumin da ba bawa salihi ba ne to baya cikin wannan addu'ar. Wannan kuma shine abin da malamai suka faɗa. Kuma hikimar da ya kamata mu fahimta shine kenan yanzu wannan zai nuna mana yan uwantaka ta musulunci. Ashe duk wani mutum musulmi idan yayi sallah kenan yana yi wa ɗan uwansa musulmi addu'a salihi a ko ina yake a duniya. Ni yanzu nan da muka yi sallan nan na maka addu'a, kuma kai ma ka mun addu'a, wancan ma yayi wa ɗan uwansa, wancan ma yayi wa ɗan uwansa. Wannan yana nuna ukhuwa islamiyya, yan uwantaka na musulunci, dan koyaushe kana yi wa ɗan uwanka addu'a kenan. Wannan falala ce ba karamar falala ba. Bayan wannan, a taƙaice wannan shine ma'anar tahiyya a dunkule. To akwai sabanin malamai dangane da ku daɗa komawa kan assalamu alaika ayyuhan nabiyyu ɗin nan. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Assalam ɗaya ne daga cikin wato sunan nakin Allah Tabaraka wa ta'ala. Assalamu ba, assalamul mu'minu, al-muhaiminu, al-azizu, al-jabbaru, al-mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Kenan suna ne na Allah yake tattare da ma'anar aminci da samun natsuwa. Kenan ya zamanto Allah ya amintar da mutum daga dukkan aibu, Allah ya amintar da mutum daga dukkan barna, Allah ya amintar da mutum daga dukkan hasara, Allah ya amintar da mutum daga dukkan bala'i. To assalamu alaika, aminci Allah ya tabbata gare ka. Wannan wasu malamai suna cewa wannan kaf din ita ce kaful khitab, kafin din da a larabci in zaka mutum magana ga ka gashi sai ka ce ka Talabtuka, ko ba haka ba ne? Asnaitu alaika, arattuka. Wannan kaka din ga ka ga mutum ne kake amfani da ita. So a lokacin da sahabbai suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna yi wannan assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka, kamar ga su gashi. Sannan wanda suke rayuwa da shi a lokacinsa su ma komin nisan da suke dai suna yin wannan assalamu alaika kamar dai ga su gashi annabi din ne sallallahu alaihi wa sallama. Yasa an samu wata riwaya daga Abdullahi dan Mas'ud cewa yayin da manzon Allah ya bar duniya bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa ake assalamu ala nabiyyi maimakon assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Kun gane? Assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh maimakon assalamu alaika ayyuhan nabi. Me yasa aka ce assalamu ala nabi aka canja tahiyar? Saboda yanzu annabin ai baya nan. Kuma mun faɗa wannan kafin ɗin ana amfani ne da ita, kaful khitab ce ta abokin zance wanda ga ka gashi kuna tare, shine ake amfani da wannan lafazi na kaf ɗin. Shi sa an samu Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito wannan kuma ana faɗin haka ɗin. Hafiz Ibn Hajar ya faɗa ya ce zahirin wannan ƙari da aka samu a zamanin Abdullahi dan Mas'ud da yake bayani yana nuna ashe sahabbai suna da tahiya biyu kenan. Ma'ana tahiyar da in annabi yana nan ga abin da suke faɗa, da annabi ya bar duniya kuma ga ainihin wato abin da suke faɗa, sai suka yi amfani bi lafzil ghaiba, shine assalamu ala nabi, assalamu ala nabi. Sheikh Nasiruddin Albani Allah ya masa rahama a cikin sifar salat nabi yayi wannan bayani dalla dalla, ya ce wannan kuma shine ra'ayin Abdullahi dan Mas'ud, ko ba haka ba? Shine ra'ayin Abdullahi dan Mas'ud kuma haka yake faɗa shi ma, Allah ya masa rahama. Yace muna cewa assalamu ala nabi mu sahabbai kamar yadda da in yana raye ana cewa assalamu alayka ayyuhan nabi, kamar dai nan suna zaburarwa ne tunda yanzu annabi baya nan, to kar a ce assalamu alayka ayyuhan nabi, sai dai a ce assalamu ala nabi maimakon assalamu alayka ayyuhan nabi. Kuma abin da zai ƙarfafa wannan zance shine Nana Aisha ta koya mutane tahiya. Nana Aisha ta koya mutane tahiya, kuma da ta zo koya musu lokacin annabi baya nan sai ta koya musu assalamu ala nabi a maimakon assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, assalamu alayka ayyuha annabi. Tayyib. To amma wannan matsalar jama'a ba su sahabban su kansu ba su yi ittifaki suka yi tarayya akan yadda da wannan canja lafazin ba. Wasu ne suke yi irin su Aisha din su Abdullahi dan Mas'ud da sauransu su suke, amma wasu kuma gaskiya ba sa canjawa, sun tsaya dai akan yadda annabi din ya koya musu tahiyar yana raye haka suke yi, da zai bar duniya kuma haka suke. Suka ce ai annabi bai ce mana in ya bar duniya mu canja mu mai da ita assalamu ala nabi ba, so za su yi maintaining yanda annabi ya koya musu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Wannan haka aka ruwaito daga Umar dan Khattab, Allah kara masa yadda. An ce Umar ya koya mutane tahiya hatta akan mumbari ranar Juma'a, ya yi huɗuba dan ya koya mutane tahiya. Ka duba sahabbai fa da tabi'ai yake wa huɗuba, amma ya kawo tahiya yayi bayanin ta, ya karantar da ita. To da ya zo gurin nan bai ce assalamu ala nabi ba, sai ya ce assalamu alaika ayyuhan nabi, bai canja ba. Kaga wannan yake nuna ra'ayin Umar a riƙe wancan ra'ayi na farko kenan. Kuma duk sahabbai suna jin sa, ba wanda ya masa gyara ya ce a'a tunda yanzu annabi baya nan kar ka ce assalamu alaika, ce assalamu ala nabi. Kenan sahabbai kun ga sun goyi baya dangane da wannan abun na ainihin wato Umar kenan, sun yi masa muwafaka, sun yi tarayya da shi, Allah ya kara masa yadda. Akwai wata riwaya ma da aka samu din, ita kanta Aisha ta san da wannan, wani lokacin ita ma takan faɗi haka din, da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da Abi Musa al-Ash'ari, dukan su gabaki ɗaya. To shine dai da yawa wasu daga cikin malamai suka ce to Gaskiya nahnu nattabi an-nafs rasul, za mu bi lafazin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, alladhi allamahu sahaba, wanda ya koya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kenan da yawa wasu malamai sun jayar da ainihin wato yin amfani dai da wannan assalamu alaika din a maimakon assalamu alan nabi. Assalamu alaika ayyuhan nabi shi za a faɗa, ba assalamu alan nabi ba, dan saboda waɗannan dalilai da muka faɗa. Allah ya musu rahama. Wasu daga cikin malamai ma sun yi tawili, suka yi bayani, suka ce ma wannan kaf din ma ta assalamu alaikan ma ba za ma a ce da ita wato kaful khitab din ba, ba lalle ne ta zama kaful khitab ta magana ga ka ga mutum ba. Kawai ana nufin sallama ne, mujarradu salam ne kawai, sallama ne kawai ake yi. Ko mutum yana nan ko baya nan, kawai zaka iya cewa assalamu alaika, ko a kusa yake ko a nesa yake, assalamu alaika, ko a raye yake ko bayan ya mutu zaka iya ce da shi assalamu alaika. Suka ce gashi nan an zo gaida Annabi sallallahu alaihi wasallama, an zo a kabarinsa za a mai sallama, ba su ce ake assalamu alaika ayyuhan nabiyyu ba. Shi yasa kuma ko a sirrance ma, yanzu misalin idan ma a sirrance mutum yake, ai tahiyar a sirrance ake, ai mutum kaga baya ji. Wataƙila kuma wani ma wanda zai faɗi assalamu alaikum ba tare da Annabi yake ba, amma dai alaika alaika din yake faɗa, ba a canja ba. So wannan dai na faɗa ne don saboda harka ta ilimi, yana da kyau idan an zo kowace matsala din a bawa kowane ɓangaren hakkinsa. Ba mamaki in ka je karantawa nan gaba a wani littafin tahiya kaga an sa assalamu alan nabi, to duk wanda ya rubuta wannan ya tafi akan wancan ra'ayin su Abdullahi dan Abbas na Aisha. Wanda kuma ya rubuta assalamu alaika, to yayi maintaining kenan abin da Annabi ya koya din a har ya bar duniya. Kuma dai dukkan su wafi kullin khair, duk akwai alheri a cikin da duk sahabbai ne suka ainihin aikata. Allah musu rahama.